Haka kuma su 'yan jam'iyyar APC sun sami wannan leakage ɗin ne lokacin da INEC ta yi publishing, ma'ana ta buga sunayen 'yan takara a website ɗinta. To sai i zamanto annan suka samu leakage ɗin cewa a sunayen da aka buga kafin wata ɗaya kafin zaɓe da doka ta faɗa, ba a yi publishing ɗin sunan ɗan takarar jam'iyyar NNPP ba. Ka fuskanta ko? To lokacin kuma da aka fara shari'a a kotu, an daga baya ita jam'iyyar NNPP ta kai sunayen 'yan takararta, wanda a lokacin ya wuce lokacin da doka ta ƙa'idance. Ka fuskanta ko? To kuma a dokar Evidence Act akwai section 83 na Evidence Act, abinda yake cewa duk sa'ilin da ake shari'a da kai da wani, to shari'a ba za ta karɓi wata rubutacciyar takarda da ɗaya daga cikin 'yan shari'ar zai rubuta sannan ya gabatar da ita a gaban kotu a matsayin shaida ba. Ka fuskanta ko? To sunayen da aka gabatar wa INEC daga baya, lokacin da aka miƙo wa ita wakila hukumar INEC, ka fuskanta ko? Kuma da aka fara shari'a za a gabatar da shi a gaban kotu, sai kotu ta ƙi yadda da wannan sahihancin wannan list ɗin. Ka fuskanta ko? Eh, to wannan shine abin da i janyo matsalar, da kuma shi kotu ta dogara ta ce to ai tunda ba a cika ka'idar mika wannan sunayen ba, ka fuskanta ko? Kuma ba a kawo shaida da za ta gamsar da kotu cewa an miƙa sunayen cewa an sponsoring ɗin takarar mai girma gwamna da cewa shi da kuma cewa shi yawa da kuma cewa shi a cikakken ɗan jam'iyya ne. To da wannan kotun ƙasa ta dogara cewa jam'iyya mai ci bata iya gamsar da ita cewa ɗan takararta ɗan jam'iyyarta ne ba, bata iya gamsar da ita cewa ɗan takararta ita ta yi sponsoring ɗinsa ba. Ta dogara da wannan, wanda kuma da shi yanzu kotun appeal ta sake dogara ta karɓe wannan nasara da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi.
To, barista, a tambaya ta gaba shine za mu iya cewa cikin bayanan ɗinnan, wato jam'iyya ce ta makara wajen miƙa wa hukumar zaɓe, wato hukumar INEC, hukumar zaɓe ta ƙasa, list, ma'ana jerin sunayen 'yan takarkarin da ta amince da su ta kuma yadda za su tsaya takarkaru a matakai daban-daban a faɗin Najeriya daga jam'iyyar NNPP. Ma'ana jam'iyyar ce ta makara wajen miƙa sunan kenan, ba wai babu bane kwata-kwata akan rijista.
To, ka san abin da yake faruwa, ai ita ka fuskanta wannan Electoral Act, dokar zaɓe da aka yi ta 2022, gyaran fuska da aka yi mata. Ka fuskanta ita ta
Wani ɓangare na tattaunawar da muka yi kenan da lauya masanin doka akan batun hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano. Kaɗan kenan daga ciki kamar yadda kuka ji, wanda lauyan ya yi batutuwa masu tarin yawa kuma ya amsa mutane da yawa tambayoyinsu, wanda muka gudanar da wannan tattaunawa kai tsaye a wannan shafi na TikTok. Sai dai ga wanda ba su samu damar gani ba, kuna iya garzayawa domin samun cikakkiyar tattaunawar da muka yi a shafin YouTube mai suna Fahad Mai Tata News Update, wanda mun ɗora wannan tattaunawa. Kuna iya garzayawa can domin jin cikakkiyar wannan tattaunawa da dukkanin abin da barista ya faɗa, da kuma irin tambayoyin da ya amsa kan batun hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano, da makomar kowane ɓangare na jam'iyyar APC da NNPP, da kuma makomar al'ummar jihar Kano da ayyukan da suke ganin an ɗauko musu na ci gaba. Duka barista ya amsa wannan tambayoyin kuma ya yi bayanai masu matuƙar yawa a ciki. Kuna iya garzayawa domin kalla.